Tallata mu mawaƙan da suka yi yaƙi wa irin na zamani wanda ake isar da saƙo ba tare da ɗaga mutum ba. Muna gode muku sosai kuma muna yaba da ayyukan da ake yi. Duba da irin yadda kuka yarda Kwankwasiyya Kwankwasiyya ce, kuka daki jikinku da ɗanyen kara, kuka ɗebi kuɗinku kuka biya a studio, wanda duk cikin ku a nan ba wanda na taɓa ba naira ɗaya. Kuka daki jikinku da ɗanyen kara, kuka ɗauki ƙafa kuka kai studio ɗin, kuka yi waƙar, kuma aka zo aka ƙaddamar da ita. Har kawowa yanzu ba wanda ya taɓa mun ƙorafin ba a ba shi naira ɗaya ba. Wannan ta sa na san kun fahimci Kwankwasiyya. Kwankwasiyya tsari ne mai kyau, tsari ne wanda da al'umma sun gane shi, za a ɗauke shi a riƙe hannu biyu. Kuma tsari ne wanda idan al'umma suka gane shi, za a daina siyasar da za a zo gindin akwati ana baka 100,000 ba za ka karɓa ba, ko da kana da buƙatar 1,000, domin son ci gaban al'ummanka da yankunanka.
Kin zarce kowa.
Da abin da za a ce za a dinga yin shi irin wannan, kamar yadda sauran jam'iyyu suke yi, yadda dai babu basira a cikin tafiyarsu, babu tsari. Za a ɗauka a baka, na yi imanin cikin ku nan ko 100,000 na baku kawowa yanzu, da yanzu ba wanda yake na ce fito nan da 5,000 a ciki ba za ka samu. Amma abin da muke tunani a kanku, wataƙila idan Allah ya ba da dama aka zo aka yi, ko da a ce duka.